Akwai wani kyankyaso da ake ce mishi Pacific cockroach. Pacific cockroach galibi ana samun shi a irin wajen Amurka da irin Asian countries ɗin nan ne. Shi ba kashi yake ci ba, ba ban gida ma yake rayuwa ba. Yana rayuwa ne galibi a dazuka da kuma inda ake samun kango-kango haka. Abincinsa shine bayan bishiya da ganyen bishiya da rassan bishiya. In ya samu bishiya, Allah ya masa wani ƙoƙari wajen ci. Gashi dai kyankyaso ne, amma yanzu da ya hau kan bishiya ko ya suka hau kan bishiya, nan da awa 1, 2, 3, yini ɗaya, zaka samu gaba ɗaya bayan bishiya sun cinye shi. Suna da ci matuƙa da gaske. Da wuri zaka samu suna ci, suna ci, suna ci. Allah maɗaukin sarki ya ba su wani property wadda duk kyankyasan duniya ba su da shi. Duk kyankyaso a duniya kwai yake ya kyankyashe. Duk mun san wannan ai. Idan ka leƙa dam dam na ruwa, zaka samu, zaka na ganin ƙwayayen kyankyasai ai. Wani abu zaka na ganin shi wani kaman golden golden ƙanana, shine ƙwayayen kyankyasai ai. Za ka ga lokaci ya buɗe, kyankyaso ya fita. Shi Ubangiji ya masa wani tsari yadda ka san tsarin ɗan adam. Yana da sac a cikin cikinsa. Shi Pacific cockroach ɗin yana, macen su na da sac kamar mahaifa, uterus, a ciki. Idan namijin shi wannan kyankyasan yanayin macen wannan kyankyasiyar, idan ta samu ciki, to 'ya'yan da su za a haifa ba ƙwansu za a yi ba, a cikin mahaifar yaran za su zauna. Lokacin da suka zauna, za ta ɗauki cikinsu kamar sati 1, sati 2 haka, highest sati 3. Wani yin Allah kuma, idan ta tashi za ta haifu, Allah maɗaukin sarki yana ba ta wani dama na abincinta zai canza a inda za ta haifun. Allah yana canza mata temperature ta, temperature inda za ta haifu, saboda tana haifuwa ne under conducive temperature. Idan temperature zama very high, yaran za su mutu. To idan lokacin haifuwar ta yayi, Ubangiji sai ya canza mata temperature inda suke rayuwa saboda ta haifi yaran ta kar su mutu. Sannan kuma wani abin da zai fi baka mamaki, tana da nono kyankyasiyar. Bincike ya tabbatar da da ana ganin cewa nonon shanu shine nonon da yake high nutritious ko? To yanzu an samu wannan nonon kyankyasiyar ya fi nonon shanu alfanu a jikin ɗan adam, inda ɗan adam zai sha da ninkin alfanu abin da ake samu a jikin nonon shanu sau uku. Very rich of protein, rich of carbohydrate, rich of amino acid, rich of proteins, rich of duk abin da kasan ana samu a cikin nono. To a cikin nonon wannan kyankyasiyar is multiplied by 3 akan nonon saniya. Kuma wani yin Allah, idan ta haifi yaran, ita ba kwai take ba, in ta tashi haifuwa za ta yi. In ta haifi yaran, wannan nonon suke sha. Nonon kuma ɗiga yake kaɗan kaɗan Allah yake tsatsarwa. Kuma a kowane haifuwa, kowace ɗaya tana haifan yara daga 12 zuwa 13. Kuma daga ta haifi yanzu, ta ɗan shayar da yaran na ɗan kwanaki kaɗan, za ta yaye yaran. Yaran shi kenan su zama mature, su ma sun balaga, za su ƙara haifuwa.